Masu kallo da sauraron mu mabota kallon tashar Hausa Bakwai, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci cikin wannan shiri na Mu Zagaya Duniya daga tashar Hausa Bakwai tauraruwa al'umma, inda ni Abdulaziz Garba zan gabatar da shirin domin sanin halin da duniyar tamu take ciki. A yau insha Allah za mu fara da jaridar Info Matin, inda a shafin nata ta rawaito cewa a ranar 11 ga watan Agusta ne kwamitin yaƙin neman zaɓe ƙarƙashin Ferdinand Ngoh Ngoh, babban sakatare a fadar shugaban ƙasa, ya tarbi daga yankuna 10 na ƙasar Kamaru babban kojinetan majalisar limamai da musulmin ƙasar Sijimok Musa Umaru a fadar shugaban ƙasa. Limamai suna addu'a ga Paul Biya kan zaman lafiya da haɗin kai a ƙasar Jamhuriyar Kamaru. Sai kuma jaridar Hausa Bakwai a nata shafin ta rawaito cewa ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar UNDP Bello Buba Mai Gari ya tattauna da ɗan takarar jam'iyyar Unive a Kirimuna. Tattaunawar ta mayar da hankali ne kan yiwuwar haɗa ƙarfi da ƙarfe domin tunkarar ɗan takarar jam'iyyar RDPC mai mulki a zaɓen shugaban ƙasar Kamaru a watan Oktoba mai zuwa. Jaridar TRT Hausa nata shafin ta rawaito cewa sojojin Najeriya sun kashe fiye da 'yan bindiga 100 a wani hari ta sama da ƙasa da suka kai a ƙarshen mako, kamar yadda wani rahoton sa ido kan rikici da aka shirya wa Majalisar Ɗinkin Duniya ya bayyana, wanda kamfanin dillancin labarai na AFP ya gani a ranar Litinin. Jaridar DW Hausa a nata shafin ta nakalto cewa Rwanda ta yi watsi da zargin taimakawa M23. Ƙasar Rwanda ta yi watsi da zargin da Majalisar Ɗinkin Duniya take mata da hannu a taimakawa 'yan tawayen M23 a kisan fararen hula a gabashin Jamhuriyar Demokradiyyar Congo. Jaridar Aminiya a nata shafin ta rawaito cewa sojoji sun kama wasu kan zargin kitsa juyin mulki a Mali. Gwamnatin da ke mulkin ƙasar a yanzu ta tarbi mulki ne ta hanyar juyin mulki a shekarar 2021. Jaridar Leadership Hausa a nata shafin ta rawaito cewa ƙungiyoyin ƙwadago sun tsunduma yajin aiki a Taraba. Ƙungiyar ƙwadago da ta 'yan kasuwa Ƙungiyar ƙwadago da ta 'yan kasuwa ta Najeriya NLC da TUC reshin jihar Taraba sun bayyana shirin fara yajin aiki tun daga ƙarfe 12 na daren Litinin 21 ga watan Agustan 2025. Jaridar Abidjan Point a nata shafin ta nakalto cewa haɗin gwiwar Cote d'Ivoire da Sierra Leone, Alassane Ouattara da Julio Maada Bio, sun tattauna kan matsalolin yankuna Abidjan. Shugaban ƙasar Ivory Coast Alassane Ouattara ya gana a jiya Litinin 11 ga watan Agustan 2025 a fadar shugaban ƙasa da ke Abidjan da takwaransa na Saliyo Julio Maada Bio, wanda kuma shine shugaban ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka ECOWAS a halin yanzu. Jaridar Mali Point a nata shafin ta rawaito cewa taron gaggawa na Turai gabanin taron Trump da Putin. Ƙungiyar Tarayyar Turai ta gudanar da wani taron gaggawa na ministocin harkokin wajenta a jiya Litinin, inda take neman yin tasiri a tattaunawar da aka shirya a wannan mako tsakanin Donald Trump da Vladimir Putin kan yaƙin Ukraine, wanda ke haifar da fargabar yarjejeniyar da Kiev ke kashewa. Za mu karkare da jaridar RFI Hausa a nata shafin tare wata cewa Isra'ila na shan caccaka kan kisan 'yan jarida a Gaza. Ƙungiyar kare haƙƙin 'yan jaridu ta duniya Reporters Sans Frontières ta yi Allah wadai da matakin Isra'ila a bisa sanarwar da ta fitar na ɗaukar alhakin kashe 'yan jaridu shida a Gaza, ciki har da wakilin kafar yaɗa labarai ta Al Jazeera Anas Al-Sharif.